الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Kamar yadda dai aka yi ta bayanai da mabambanta cewa ga Ramadana tafe, to yau kuma muna bayani ga Ramadana ya zo ƙarshe. Wajibi ne ga ma'abucin hankali ya tsaya yau kansa nazari da tunani. Kullum da muke cewa, Bahaushe na cewa zarra ba za ta bar dami ba. Kun ga kwana ɗaya ɗan yadda muka murkushe ta, muna neman murkushe kwana 30. Zai zo, zai zo, ya zo, da ya zo an fara, har aka fara lissafi, lissafin ya tafi ana saura saura. To yanzu kuma magana ƙarshe ake ga wanda Allah ya tsawaita kwanansa. Mai ta addu'a Allah ta'ala ya datar da mu. Mu sani da aka yi ta kiran masu dukiya, ku ciyar da dukiyoyinku, ku bayar, ku ba bayan Allah, ku ba marasa ƙarfi, ku ba raunana, ku ba marayu, ku ba wa, ku ba, ku ba da aka yi ta yi. To wannan amfani ce, abubuwa ne da za ku ƙaddamar, Allah ya raɓanya muku, sannan kuma Allah ya ajiye muku ku samu lada a kansu. Domin ita dukiya ba a zuwa kabari da ita, ba za ka je lahira da ita ba, abin da za ta yi maka. Allah da kansa ya ce, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da la yanfa'u malun, dukiya ba ta amfani, wala banun, haka waɗannan duk ‘ya'yan da ka tara ba za su yi maka amfani ba. Me zai maka amfani? Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya. Ba shi ya zama wajibi mutum ya tsaya ya yi tunani, ya yi hangen nesa, ya gane eh lallai Allah Allah ne. Domin waɗannan abubuwan, inda fi zalika la ibra, la ibratun li ulil absar. A cikin duk waɗannan abubuwan da ake magana lallai akwai abin lura, amma fa ga ma'abota hankula. Shi yasa cikin wa'azantarwa da Allah yake cewa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Lalle a cikin wannan akwai tunatarwa, akwai wa'azantarwa, amma fa liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciyar sauraron, aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, ko aka jefa masa sauraron alhali yana mai shaidawa, yana halarci. To mu yi tunani mu gane azumin fa ya zo ƙarshe. To zuwan ƙarshen murna ce ko alheri, damuwa ce na ba a yi komai ba, ko murna ce na ce alhamdulillah an ci ribarsa an mora, ko kuma mutum a wani matsayin yake. Wannan tunanin ya kamata ya zo kowa. Aiki ne aka ɗora mana mai aiki, kuma lokaci ne, wato lokaci yake da shi wannan aikin. In kayi kayi ba kai ba, to sai yawan rai. Ga wanda Allah ya kaddara masa ganin baɗi, to zai ci moriya kila in ya mai da hankali. Ga wanda kuma a'a, rayuwar ta zo ƙarshe, to kun ga ta ritsa da shi kenan. Idan aka je lahira, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, waman ya'mal mithqala dharratin shi ma kuma sharran yara. Wanda da ya je lahira, idan alkhairi yayi, aikinsa ya tabbata cewa aikin arziki ne, aiki na alkhairi, to zai ga kayansa an ajiye. Haka kuma idan ya zama na aikinsa ya zama na aikin baban giwa ne, aikin da ba shi da amfani, aiki na hasara, bai yi aikin da ake so ba, to shi ma zai je ya ga abinsa, ma'ana zai riski abinsa kuma za a ba shi kayansa. Duk abin da ka shuka shi za ka girba. Gidan duniya gidan shuka, lahira wajen girbi.
Idan ka yi mai kyau ruwanka, ka kasa yin mai kyau ruwanka. Duk wani abin da malamai za su faɗa bai wuce tunatarwa ba, su wazantar su gaya maka, to yi yi yi, saura kaɗan, saura kaɗan. An ce a kirdado na neman daren Lailatul Qadr cikin autar, cikin wutarin waɗannan kwanuka, daren 21, 23, 25, 27, 29. To amma wasu har sun yi collapsing, tuni jiki ya riga ya sanyi an zube, saboda me? Saboda ai 27 ta wuce. To ita kuma 29 me matsayinta? Sannan wani shiri kake wa kanka ashe saboda bayan Ramadan? Ko ku bautar ta taƙaita ne a iya watan Ramadan? A'a, ba ta taƙaita da wannan ba, tana shuɗewa ne. Kullum na gaya mana makaranta ce muka shiga, darussa muke ɗauka, lokaci ne na horarwa. Yanzu nan horo muke ta samu. To sai ka samu horo, maimakon kuma wannan horon da ka samu a ganka a zahiri, idan filin daga ne a gadagar, wani da 'yan dabaru da ka samu da dauriya da juriya da fafatawa, su ya kamata a zahiri sai a gani. To an san eh to lallai wannan horon da ya je ya samo to babban horo ne. Ta amma in ya zama na kaje ka dawo aka ga akwai ya babu, ko jiya yau ko ma gara baya, to kun ga faɗuwa ce wannan, babu riba, saboda ka hasara akai. To shi yasa ake cewa ɗan tsaya ka kalla kanka, tsaya kai wa kanka tunani, tsaya me ya rage a ciki, ba ka yi abin arziki ba maza kai na kirkin, in ka yi ƙara kar ka bari ku rabu ba daɗi, baƙonka ne, kuma ya zo maka da alkhairi, ya zo ya ci da 'yan gari, ya taimaki 'yan gari, ya kawo wa 'yan gari haja, ga garaɓasa, ga moriya, ga lada, ga albarka, ga rahama, ga gafara, ga 'yantarwa, ga addu'o'i na fatan alkhairi, mutanen arziki, aljanu, salihan bayi, mala'iku, duka mun samu wannan arzikin da wannan alkhairin, rahama tana ta sauka, wanda Allah ya datar da shi da samun darajar qadarin ya samu ko kuma za a samu, ko ma dai wanne ne. To kun ga wannan ba ƙaramin abu ne da za mu ƙara jin daɗi a cikin zukatanmu. Shi yasa kullum muke cewa mun gode wa Allah da ni'imar musulunci da ya mana, domin banda musulunci babu yanda ake da wannan. Kowa gashi nan ga yanda yake, ko kuma in dai addini ma addinin ƙarya ne, to kun ga bai da wani tasiri, kuma sannan babu wata moriya ko gajiya da mutum zai ci a cikinsa. Amma ga musulunci yana ta warware mana abubuwa, kuma yana bayyana mana abubuwa, yana ta kawo mana abubuwa. To ijtihadin nan da mai da kai da naci da ƙoƙari da ci gaba da fafatawa cikin ayyuka na alkhairi da abubuwa na arziki da mutum yayi ya koya, to wannan fa shi ke tabbatar da lallai ibadarka to in Allah ya da ta karbu. Wanda yake gwada cewa an dace da izinin Allah. To kada ka yi sakacin da kai a karan kanka ma fasarar da kake ba kanka ko cajin da kake wa kanka cewa a zero ka tashi, baka samu komai ba, ko abin da ka samu bai taka kara ya karya ba. Yana da kyau idan lokaci irin wannan ya zo na ƙarshe, su a tsarin salaf magabatanmu, idan azumin zai zo Allah Allah suke da zuwansa, suna Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana, Allah ya sa da mu za yi, Allah ya ba mu lafiyar yi da sauransu. Amma idan kuma ya zo ƙarshen, to kuma roƙon Allah suke, Allah ya karɓa. Domin kar ka gamsar da kanka kai kawai kayan aikin kuma an karɓa. Musamman wanda zai fita sallar tahajjud yana ganin ya fita, an yi alkunut, an yi wane ne, shi kawai ya sallama. Eh, dama ana son duk lokacin da zaka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, to udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roke shi kuna masu kankanciya da karɓarsa. Amma ibada idan ka yi, to roki Allah dacewa, roki Allah ya karɓa, roki Allah kar a dama da abinka. To haka su salaf ɗin suke, magabatanmu haka suke. Rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana. To kai kawai ka tashi ka dai kana ganin a ai an riga an gama. Inda Lailatul Qadr ne kai ka gamsar da kan kawai, kai ka riga ka gan shi kawai, shikenan an gama. To kai dai a karɓa din. Kullum yana ce mana kamar yadda Bahaushe yake cewa din, ba hawan ba, wato saukar, ba farkon ba ce ƙarshen. Da haka al'amal bil khawatim, ƙarshen aikin shi ake dubawa a ga yaya ka yi da kyau ko kuwa. To a nan ne zan ja hankalin waɗanda su Allah Allahnsu dama bushasha. Allah ya kai mu ranar sallah, ya fara canja niyyarsa, niyyarsa ba mai kyau ba ce. Zai rakashe, zai hole, zai bararraje, zai yi kaza, zai yi kaza. Duk abin da yake faɗan nan mara kyau ne. To ku sani wallahi, in dai mutum fasikanci ya sanya a gaba, to ku bai da makoma da ta wuce wuta. Wa amma alladhina fasaqu wa ma'awahum an-nar. Waɗanda suka yi fasikanci, Allah ya ce makomarsu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suke son a fitar da su daga wutan nan, wa'idu fiha, sai a mai da su ciki. Wa qila lahum, sai a ce da su, zuqu ma kuntum bihi tukazzibun. Ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi. Wanda za a wa'azantar da shi, a gaya masa Allah, a nuna masa Allah, a ce yayi abin da ya kamata. Tare da haka wai yanzu shi nan murnarsa da Allah Allahnsa, shi kenan lokaci ya yi. Yanzu an saki kura, wai an sakarwa kura dabbobi, za ta shiga garken da take so, saboda haka sai barna. Akwai ɗaure ta samu saki, shi a wurinsa kuma da fahimtarsa. To yanzu lokaci ne na ya yi abin da ya ga dama, ya yi abin da yake so. Ai ranar sallah ce, an ce ai a shakata, a yi waye da sauransu. Ai Allah ya sanya mana ranar idi da zai mana ranar farin ciki, ranar jin daɗi, ranar walwala, ranar zumunci, ranar addu'a, ranar murna. Don haka a dunkule sai ta zamanto rana ce ta shagali, amma ba ta zamanto ranar shagala ba. Kar ka zamanto shagalalle, kar ka yi abin da ka ga dama, kar ka yi abin da ya saba shari'a, kar ka haɗa kai da fajirai, fasikan mutane marasa kirki. Kar ka yi shigar banza wadda bata ta saba da addini. Namiji ne kai ko mace ce ke, ba ma kamar ke a matsayinki na mace, a ce tahirinki da tunaninki da burin da kike ce Allah ya kai ki ranar sallah ko ranakun da ake yin sallah bayan sallah, sati guda ne, sama da haka ne, ƙasa da haka ne, a ce an ci buri kawai barna barna saboda azumin ya riga ya ƙare. Wannan kuskure ne babba. Wannan yake gwada, kamar yadda malamai suke faɗa, wannan ya nuna mutum bai tsaya ya yi abin arziki ba, mutum bai kawai ba, shirme ya zauna yi. In ma ya yi na kirkin, saboda haka to akwai alamun tambaya akan ayyukan da ya gabatar. Da haka abu ne kawai da yake reto kai da yanzu ake neman aka ce yi zakkar da kai, saboda ka samu ka tsarkake wannan azumin naka, yasassun maganganu da alfasha ko ɗan ashare-ashare ko kwarkwasar da aka yi, to a samu wannan a tsallakar da kai, a hayar da kai. Amma kai da ake ƙoƙarin ma a lallaba a hayar da kai, kuma sannan buri kake, lissafi kake, kuma lissafin duk na barna, duk lissafin na shashanci da sakarci. Ita ma abin da take ta lissafawa kenan. Ya za a yi a hutun sallah, ya za a yi da sallah, ya za a yi duk, kuma ya za a yin barna. Ta sa kaya ta fito duk jiki tsirara malam, ta matse jiki, ta fitar da gashi, ta fitar da wuya, ce ai duk sallah ce. Ita sallah ba ai kwalliya ba, ya za a yi? To kar ku manta da Ubangijinku da jin tsoron Allahnku a ranar sallah da ranar da ba ranar sallah ba, to duka rana ce ta tsoron Allah. Kada a manta ranar idi fa ita ce ranar da ake fita ɗan domin a je a yi sallah. Da hudubobi da ake gabatarwa duk wannan domin tunatarwa akan ayyukan alkhairi, duk kunnuwa suna ji, kuma ana faɗa ne saboda aiki da wannan. Malamai suna faɗa, ku mata ku yi sadaka, ku yi sadaka bisa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da suka yi nuni an haska manzon Allah ga mata ya gansu tili a wuta, ba don komai ba, ya kafurna al'ashira, suna butulcewa abokanan zaman su ne wa mazan su tutsu. Don haka ya ce ku yi sadaka, saboda me? Sadaka maganin musiba ce, maganin azaba ce, maganin shiga wuta ce. Har yake cewa ku ba da tsagen dabino, ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta ko da tsagen dabino ne. Da haka wannan yake nuna wa ashe sadaka tana maganta irin wannan bala'i na zunubi ko kuma bala'i na abin da zai kai mutum wuta. In Allah ya mutum ba zai shiga wuta ba. Mata suna cire gwalagwalansu suna bayarwa, ‘yan kunnayensu ne, sarƙoƙinsu ne, awarwaransu ne, duk suna miƙawa saboda me? Waccan kariyar da ake nema. To waɗancan masu takatsantsan ne kuma masu yin wato ƙoƙarinsu ga sun yi abin da Allah zai karɓa. To kun ga irin misalin da suka bayar. Ke yanzu a'a, ke gara ke shagalar kawai tunanin ki wai ai Allah zai gafarta miki ko kuma komai ba komai ba ne. Wannan kuskure ne, kada ku yarda. Iyaye dole ku sa ido, ƙarshen azumi ya zo, to me shirin ku, me tunanin ku, yaya kuka yi tsakaninku da iyalanku? Don haka dole sai an sa idanu, maza da mata gaba ɗaya, kowa ya bakin gwargwadonsa wajen ganin cewar an kammala lafiya. Wajibi ne mu gode wa Allah da wannan karamci da wannan ni'ima da Allah ya mana, domin mai la'in shakartum la azidannakum. Idan kun gode ɗin nan, ni'ima ce ta Ubangiji, ga ni'imar musulunci, ga ni'imar rahama, ga ni'ima ta shari'a, ga ni'ima daban-daban da muka samu a wannan watan. To lallai mu sani idan mun gode wa Allah ɗin, muka shuɗe, muka dage akan abin da muke na alkhairi, to la azidannakum, Allah ya ce zai ƙaro mana ni'ima akan wanda ya mana. Mu yawaita kabbar bari, musamman a ranar da aka ce an ga wata har zuwa lokacin da za a fita idi. Wannan cikin faɗin Allah da yake cewa wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Domin ku yi takabbar bari kuna girmama Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya shiryar da ku, ko kuwa samu ku yi godiya. To da haka mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan gagarumar ni'ima da ya mana. Wajibi ne kai mai azumi ka sani daga cikin abin da zaka dinga tunawa dan ya fa kare, ya kare, a wata mai albarka ya tafi, duk daɗin nan nasa da ake ji, duk zaƙin nan nasa da ake ji, duk yanda jikin nan ya samu lafiya, da yawa marasa lafiya za ku ji jikinsu ya warware. Da can kana da maiko a jikinka ya dame ka, kitse ya maka yawa, kasala da sauransu, to amma kuma yanzu ina cikin yardar Allah da aka hana ka ci, aka hana ka sha, to kuma sai ga jiki yana ta kyau, jiki yana gyaruwa. To wannan nasara ce, wannan karamci ne, wannan taimako ne da Allah ya wa mutanen da suke musulmai ne su. To kada mu yi wasa, dan abin da ya rage din mu tare shi, dan abin da ya rage mu kasance tare da shi. Karka koma tunaninka kawai shi kenan ya kare, ya kare, ya kare, ya kare. A'a, bai kare ba da saura. Abin da ya rage ɗin nan na alkhairan nan, saboda haka kwana ɗaya kwana biyu to yi maza. Kar ku kasance cikin waɗanda idan ana hasashen wata zai ƙare 29 ga wata, ka ji mutum wayan an ce ba a gan shi ba a cika ransa ya ɓaci, ko yana jan haushi. To wa za ka ji haushi? Allah ne ya tsara kayansa a haka. Ko a yanzu ma masu hasashen da nazarin da ilimin taurarin sun fara bayani, wasu na cewa ba lallai ba ne watan na ran 29 iya ganinsa, akwai yiwuwa na yin azumin 30. To abu dai dama ƙwaya ɗaya ne, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi dan ganin wata, an gani sai mu yi azumi. Idan aka ce an gani, manzo Allah ya ce ku sauke, ba ci gaba za ku yi da azumi ba. Da haka zancen ƙwaya ɗaya ne, in an gani Asabar shikenan, idan ba a gani Asabar ba alhamdulillah. Su waɗanda ba sa son a rabu da azumin masu Allah Allah, to su gaba ta kai su murna za su yi. Kai kuma da kake son ku yi rabuwar dutse hannun riga, to daɗin sai ya kama ka. Ai ka san Asabar ce sallah.
Tabbas ranar sallah ranar farin ciki ce, ranar jin daɗi ce. To amma dai su manyan mutane masu imani ba sa son ƙarewarsa, ba sa son ya tafi, ba sa son su rabu da shi. Me yasa? Saboda alherin da ya tara. Duba kwana ɗayan nan da ake magana na daren Lailatul Qadar, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaye wa daren Lailatul Qadr yana mai imani, yana mai neman lada, don gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Rana ɗaya, rana ɗaya, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, shine mafi alkhairi yin ibada a wannan daren daga ibada ta watanni 1000, sama da haka shine sama da shekara 83. Wannan roman, wannan alkhairin, wannan albarkar, wannan darajar, wannan abubuwa na musamman da ɗaukaka da Allah ya maka, za ka yi murnar kun rabu? Sai dai ka yi takaici, ka yi alhini, ka yi shiru, kana tantantani, kana tunani. To mai afkuwa ta riga ta afko. Babbar sa'a shine mutumin da ya tsaya ya tsina wa kansa alkhairi, ya alheri, ya mutunci, ya yi addini, bai kasa a gwiwa ba. An ce kyautata ya kyautata, an ce ya bayar ya bayar, an ce ya sadaka ya yi, an ce ya ciyar ya ciyar, an ce ya tsaya sallar ya yi, an ce karanta alkur'ani ya yi, an ce ɗin nan duk ya amsa kira. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhibbu. Allah ne yake kiran ka, manzo Allah ne yake kiran ka, to ko amsa, ko amsa, saboda duk abin da yake faɗa din alkhairin ka ne, dacewar ka ne, mutuncin ka ne. Lada, lada, lada ta ko'ina, garaɓasa ta ko'ina, bonanza ta ko'ina. To kuma ya za a yi a ce ka zo duk ka ƙare? Saboda haka ka ƙarar da lokacin naka, ƙarar da watan gabaki ɗaya, kai baka wa'azantu ba, baka gyara ba, kai baka aikata ba, baka fasa abin da kake na sakarci ko shashanci ba. Allah ya hasara, Allah ya kiyaye. Saboda haka mu ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba ga Allah. Karka ce yanzu ya riga ya kare, ai ka riga ka juye zanubanka, kai an maka gafara, ai man kama ramadana imanan wa ihtisaban, ai man kama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, ai wanda ya karanta alqur'ani gashi nan zai cece shi, azumi zai yi ceto. To duk wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, tabbas ne, garanti ne. To kar ka ɗauka yanzu ka juye zanubi, an gafarta maka, an shafe maka laifuffukanka, an tsarkake ka, to bari kuma ka tafi yawon neman wani zunubi. Ba haka aka ce ba, wannan kuskure ne. Kar mu yi tunani da wannan. Mu gyara alaƙar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala, da mu tsorace shi, mu kiyaye shi. Dama da ya ce la'allakum tattaqun, ko ka samu tsoron Allah, to ai tsoron Allah da zai shuɗe, ba tsoron Allah da zai takaita a iya wannan gabar ba, ba shi ake magana ba. A'a, tsoron Allah ya shuɗe a ci gaba. Wannan idan muka yi haka, to lallai in Allah ya yarda mun dace da irin yadda su ma magabata suka dace wajen tsayawa ɗan su yi ƙoƙari su ci gaba da aikin alkhairi, kuma su ci gaba da addu'a da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su. Kullum kan mu kyautata Allah zato da samun dacewa da karɓar waɗannan ayyuka, muna masu kwaɗayi, muna neman afuwarsa, muna neman karamcinsa, muna neman kyauta daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko muna roƙon Allah ya riskar da mu na gaba. Ba kawai shi kenan yanzu an yi an gama ya ƙare, to kuma daga nan kuma sai kuma fargabar an ce ya kusa, ya kusa, eh to sai tashin hankali. A'a, shedanu kar ku manta yanzu za su dawo, za a kwance su daga mari. Saboda haka kar ya zama na ku ne masu yi musu maraba, ku ne masu musu lale, ku za ku ba su fuska. Kar ka ba su fuska. In sun da su tarar da kai, alhamdulillah, ka mori alkhairin da ka samu, kuma za ka ci gaba da dogewa akan wannan alkhairin. Allah mana albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa a kammala da mu lafiya, Allah ya sa a shagulgulan sallah lafiya. Allah ka karɓa mana dukkanin ayyukanmu da ibadunmu da karatutukanmu da addu'o'inmu. Allah ka sa duk mun dace da rahmarka. Allah ka rangwanta mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yi mana gafara, Allah ka ji kan iyayenmu, ka kyauta kwanciyarsu ya Ubangiji Allah, da wanda suka daɗe da wanda suka tafi a yanzu, Allah duka ya musu rahama, mu kuma kyauta ƙarshenmu, da mu da magabatan namu ka tara mu cikin rahamarka.
Waɗanda duk suka yi hidima ta kowace irin fuska ce, ya Allah, ka dankara musu lada, ya Allah, mara iyaka. Ya Ubangiji Allah, ka faranta musu kamar yadda suka faranta wa bayanka, da shugabanninmu ne, da mutanenmu ne, da ma talakawan ne, kowa gwargwadon yadda ya Allah shi ma ka ninka masa. Allah mun gode. Rabbana tana fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.